Yau ranar Arafa, alhazan jihar Kano kowa yana nan, kusan ba mu samu rahoton wani wanda aka baro shi a wani guri ba. Duk da dai akwai 'yan matsaloli daga ɓangarori daban-daban, amma matsalolin suna da alaƙa da shirye-shirye. Kasan wannan sabuwar hukumar alhazai ɗin an kafa ta ne kusan ce bayan kwana ɗaya da kafa gwamnati. So dukkanin tsare-tsaren da aka riga aka yi a baya an yi ne tsohuwar hukumar alhazai wadda ta riga ta shuɗe. To kuma duk tsarin da aka ce ba kai ka riga ka yi shi ba, akwai abubuwan da za a iya samun matsala wadda ba lallai ne a iya magance ta ba. Shi aikin hajji kowace shekara tana zuwa da irin ƙalubalensa. So wannan gaskiya dole a yi wa su shugabannin wannan hukumar alhazai uzuri bisa ga yanayin yadda suka tsinci kansu. Sun zo sun tarar cewa an gama komai. A hasali ma alhazai sun fara tafiya a wasu jihohin lokacin da suka zo suka karɓi wannan hukuma. So kaga dole akwai 'yan abubuwan da in aka ce ga matsaloli za a yi musu adalci. Amma dangane da batun yadda suke ƙoƙari a wannan guri tun daga Madina zuwa Makka zuwa nan Arafat, gaskiya suna ƙoƙarin su sosai ga ganin cewa an kyautata wa alhazai kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba da umarni. Akwai tsare-tsare da aka yi na ciyar da alhazai wanda kamar wani kowa ya sani sau biyu ake ci da su, da safe da daddare. Amma shi mai girma gwamna ya ce a bawa alhazan Kano abinci har da rana, wato sau uku kenan, domin a tabbatar da cewa ba su shiga cikin wani irin yanayi ba. So wannan daga cikin irin sababbin tsare-tsaren da aka riga aka yi. So duk da wancan uzuri da na ce, gaskiya ya kamata a yaba musu bisa ƙoƙarin da suke na tabbatar da cewa duk wata matsala da ta ɓullo, shi Darakta Janar Alhaji Laminu da kansa yake fita ya je wasu abubuwan. Ni kaina da shi mai girma ciyaman na hukumar alhazai duka muna fita mu je mu ga in wata matsala ce kai tsaye da sauransu, ko abin da ya shafi abinci ko makwanci ko waye da sauransu. Zaman Mina a wannan shekarar an ɗan samu matsaloli, ba iya Kano ba, ba iya Najeriya ba, ko ina ma. Wannan ita ce shekara da aka dawo aikin hajji sosai, kuma kusan in ce wataƙila ba a taɓa samun adadin mahajjata da suka zo wannan ƙasa kamar wannan karan ba, wataƙila saboda shekarun da aka ɗan ɗauka a baya na matsalar corona da dai sauransu. Saboda haka akwai wuraren da alhazai 'yan kama wuri zauna ko kuma mazauna garin Makka suka shiga cikin alhazai, suka saje da su, suka zauna musu a makwantansu. Wannan daga cikin dalilin da ya sa wasu alhazan za ka ga musamman wanda ba su zo Mina da wuri ba sun nemi su rasa makwanci. To amma wannan duka ana ci gaba da ƙoƙarin bincikawa tare da tabbatar da cewa idan kai ba Alhaji ba ne ba, lalle lalle ka fita ka bar shemar da kake ciki domin tabbatar da cewa alhazai sun samu gurarensu. Akwai kusan adadin guri 200 da aka ware extra wanda saboda gudun abin da kaje ya zo irin wannan. To wannan guri shi kansa shi ma sai da ya zo ya ƙare saboda mutanen da ba sa ciki sun zo sun riga sun shishiga. Amma dai duka abubuwa ne wanda muke ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa mun warware su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Akwai 'yan tribunal da muka zo da su ga wasu matsaloli da muka ga suna neman tasowa. In Allah ya yarda tribunal bayan an gama aikin hajji ita ma za ta fara aikinta kamar yadda ya kamata. Duk kuma wanda aka kama da wani laifi, wannan tribunal za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta yanke masa hukunci kamar yadda ya kamata. Kan alhazai, duk wanda ya taso in zai yi wani fushi ma sai a ce masa a'a, aikin hajji ba a fushi, ba a faɗa, ba a hayaniya da sauran, sai ga kuma mutum ya dawo cikin hayyacinsa, domin buƙatar maje hajji dai dama aka ce sallah. So kuma wannan suna ƙoƙarin kowane Alhaji ya ga cewa burinsa ya cika na ya sauke wannan Alhaji aikin hajji lafiya kuma ta zama karɓaɓɓiya makabuliya.
Na muka kuma bayan kaɗan wacce magana da kai ta bawa alhazai abinci sau uku. Shi wannan abincin da kuka fito da shi sabon tsari ne. Shin kuɗin kuka ba su a hannayensu ko kuma abincin ake dafawa ake kawo gidajensu?
A'a, abinci ake kawowa, abinci aka yi magana. Ai ba za ka ba wa Alhaji ba saboda matsalar idan ka ba wa Alhaji kuɗi na wai ya je ya sai abinci, wani bai ma san ina zai je ya samu abincin ba. Amma almuhim shine a bashi abincin, a kawo masa har gida. Duk lokacin da cin abinci yayi za a kawo masa, kamar yadda ake kawo na safe da na dare, to haka shi ma ake kawo na rana, domin alhazai su tabbatar da cewa sun samu wannan abinci sun ci.